Duk wani abu da zai je ya dawo, ya je ya dawo, da irin maganganu da ake yi, wani ya ce shi bai taɓa kuka da na sani ba ko nadama ta shi wai da ya shiga jam'iyyar PDP. Lokacin da ya baro jam'iyyar APC yana neman safe landing, yana son ya samu gurin da zai zanna ya takara, a cikin jam'iyyar PDP ya yi ta. A lokacin kamar mutum ne yana cikin matsanancin jin ƙishin ruwa, ka ɗauki ruwa mai sanyi ka bashi, ka aje shi a inuwa. To haka yi. Haka kuma lokacin da yana a wa'in jam'iyya ta APC, ita ma babu wani takamaiman ina ya nufa. Wannan jam'iyyar ita ta mai ta APC lokacin yana cikinta, ita ta bashi takara ya ɗan majalisar tarayya, ta bashi takara ya sanata. Ita ma sai da yayi, in ba ku manta ba, yayi da na sani, yayi nadama, ya ce ya bi ta. Sunana Ambassador Nuruddin Adam Kankara, Tina, kuma mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Honorable Nura Amadi Kurfi. A yau na ziyarci wannan gidan jarida mai albarka na Katsina Mobile Media Crew domin in bayyana wasu abubuwa da suka shafi jam'iyyar PDP. A dukkanin mutane na san akwai wanda za su yi kallo da irin wasu taruka da wasu mutane ke yi here and there, here and there. So su wannan tarukan da ake yi har gobe su ke ƙara taimakon jam'iyyar PDP. Sannan duk ɗan jam'iyyar PDP wannan tarukan da ake yi yana ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Saboda me? Saboda tsincewa ake ta yi, tsakuwa ce ake ta tsincewa a cikin aya, ana haɗe ta gefe guda. Za a dawo ana siyasar jam'iyyar PDP da mutane wa'anda suke da al'umma ƙasa, ba wai labari ba. Sannan duk lokacin da guguwa ta taho, dama za ga ta ɗauko yayi, ta ɗauko haki, ta ɗauko me. Haka aka taho da jam'iyyar APC, aka yi haɗaka masu zuciya da fushi da jin zahi ko hasada ta wani ya zama ko wani ya arziki, aka zo aka wa jam'iyyar APC. Yau ga abin da jam'iyyar APC ta maida mana. Yau ga jam'iyyar APC abinci ya gagari talaka, tsaro ya gagari talaka, zumunci ya gagari talaka, sutura ta gagari talaka, babu aikin yi, babu magana mai daɗi. So da wannan nake ƙara jawo hankalin jama'a cewa a lura, idan ƙura ta yi ƙura, idan ƙura ta yi ƙura, hayaniya ta hayaniya, guguwa ta yi guguwa, to abin da ake so ka tsaya guri guda har sai guguwan nan ta tsaya, sannan in tahiya kake ka ci gaba da tahiya. Duk wani abu da zai je ya dawo, ya je ya dawo, da irin maganganu da ake yi, wani ya ce shi bai taɓa kuka da na sani ba ko nadama ta shi wai da ya shiga jam'iyyar PDP. Lokacin da ya baro jam'iyyar APC yana neman safe landing, yana son ya samu gurin da zai zanna ya takara, a cikin jam'iyyar PDP ya yi ta. A lokacin kamar mutum ne yana cikin matsanancin jin ƙishin ruwa, ka ɗauki ruwa mai sanyi ka bashi, ka aje shi a inuwa. To haka yi. Haka kuma lokacin da yana a wa'in jam'iyya ta APC, ita ma babu wani takamaiman ina ya nufa. Wannan jam'iyyar ita ta mai ta APC lokacin yana cikinta, ita ta bashi takara ya ɗan majalisar tarayya, ta bashi takara ya sanata. Ita ma sai da yayi, in ba ku manta ba, yayi da na sani, yayi nadama, ya ce ya bi ta. Har da an taya aguguwa wanda mu a'udhu billahi ba irin wannan siyasa muke ba a jihar Katsina. So yayi wannan maganganu a jam'iyyar APC. Abin da ya rage a yanzu, nan gaba kaɗan, ku rubuta ku aje, zai zo zai yi magana kan cewa yayi nadama ta bin coalition. Ku rubuta ku aje wannan magana, mutane ku yi saving ɗinta, sai ya zo ya ce yayi nadama bin coalition ɗin da ake yi. Sannan ita siyasa ana yin ta ne da haƙuri da juriya. Akwai abubuwa da ban so in je, saboda har gobe akwai sauran mutunci da muke gani a gare shi. Sannan mun san in dai dan al'umma yake yi, to zai dawo cikin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, wanda ya yi reps kamun yayi, ya yi sanata kamun yayi, ya riƙe tiket na gwamna babu iyaka. Sannan mutum ne wanda baya da aiki sai tausayin al'umma, sai ya za a yi taimaki jama'a. Duk ɗan siyasa da ke Katsina babu wanda yake full time ɗan siyasa irin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, babu shi. Shine daga da aka faɗi zaɓe ko aka yi nasarar zaɓe, zai ƙara dasa ɗan ba ta tahiya da ɗan na tafiya. Mai suna a yi mashi, mai biki a yi mashi, mai rasuwa a yi mashi, mai jaje a yi mashi, mai asibiti a yi mashi, a biya kuɗin registration na scholarship dubbannin jama'a, a ba da JAMB, a ba da NECO, a ba da WAEC, a yi ma aiki da azumi a baka, da sallah ƙarama a baka, da babbar sallah a baka. Babu ɗan siyasa da ke irin wannan abun. Saboda ya yarda da wannan abun ya sa gaba, sai sa bai taɓa neman admission wata makaranta ba, ya ce bari in tai ƙaro karatu. Shekara 2 ina lilo tsakanin wannan makaranta da wannan makaranta, in kashe wayata, in canza layi na. Shi wannan mai magana bai iya ma wata ɗaya ko ta biyu da layi. Haka ake ɗan siyasa. Ƙara ma in kira ta ki shiga, at least na san cewa kana layi, ba mutuwa kai ba. So da wannan nake ƙara kira ga jama'a su haƙura.
Su zo su kauce ma duk wata guguwa da za ta taho. Babu jam'iyya kamar jam'iyyar PDP. Yaushe za a ƙirƙiri jam'iyya? Yaushe za a yi mata structure? Suwa za su bi ta? Yaushe jama'a za su santa? Yaushe jama'a za su zo su kalle ta su dangwala mata? Shin za ma a iya barin jam'iyyar ta existing ko deleting ɗinta za a yi suna ciki? Shin in sun je register za a yi masu? Duk baka sani ba, kawai kura ta taso maka, hayaniya ta taso maka, kawai ka taho da scam ɗinka na sunayen mutane na kansuloli, ko scam ɗinka na aspirant, ko scam ɗinka na ciyamomi, kawai ka ka miƙa kuma ya ansa. So wannan ba wai siyasa ba ce ba, wani abu ne ake yi daban a cikin jam'iyyar PDP. Kamar mutum ya yi trial within trial, adawa cikin adawa, kuma ba wani ake mawa ba, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ake mawa. Kuma dukan sun zaka tara su, dukkan sun zaka tara su, babu wanda zai gaya ma ga lahin da Yakubu Lado Ɗan Marke mai guda ɗaya, babu shi, sai dai abun alheri. Dukansu da su da wa'anda ke bin sun da mabiyansu, babu wanda zai gaya ma ga laifi guda ɗaya ne. Da wannan muke ƙara jinjina ma shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda a can baya mutanen nan ba irin yadda ba su yi ba, su tai Abuja su sati, su kwana 30, su kwana 10, su kwana 15, su je su dawo, su gurin su a anshe jam'iyya daga hannun distinguished Senator Yakubu Lado Ɗanmarke a basu. Amma jam'iyyar PDP ta kalle su a mataki na ƙasa, ta ce a'a, a tahi, jama'a ake bi kuma jama'a ake nema, kuma siyasar Katsina da Najeriya ba ta yiwuwa babu distinguished Senator Yakubu Lado Ɗanmarke. Saboda haka muna ƙara yaba musu. Ina kuma yaba ma jagoranci na shugabancin jam'iyyar PDP a matakin jiha ƙarƙashin mai sittin, wanda ba a taɓa shugaban jam'iyyar PDP mai natsuwa irin shi ba, ba a taɓa shugaban jam'iyyar PDP ba mai fikira irin shi ba, ba a taɓa shugaban jam'iyyar PDP ba da ke sauraren mutane, ya ɗauki dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP, musamman matasa, abokan hidimar siyasa, ba wai yaran shi ba, ba bayi ba, ba 'yan binika lalace ba, wanda zan ɗaure da igiyar zato ba. Ba a taɓa yi ba tun da ake wanda ya kamo kamar shi a dai adawa tun da muka fara ta. Saboda ni na yi ciyaman, na yi harka da ciyaman ya kai guda uku ko huɗu na fati, amma ni ban ga kamar Malam Nura Ahmadi ba. Amma da na tsananta bincike sai na gano ba wani abu ba ne ba, izihi 60 ne na Alkur'ani da ke a cikin shi. Bayan waliyantaka ta siyasa akwai waliyantaka ta addinin Musulunci wanda Allah ya aza mashi, da kuma gidan da ya taso, da kuma duk yaren da zaka zo mai da shi zai iya ma interview da shi, ko Arabic ko Turanci ko Faransanci ko Indiyanci ka zo mashi, to zai iya ma interview da shi. To wannan gogewar ta sanin wa'annan al'amura ya sanya yake wannan siyasa. Zan kuma yi godiya ga jinjina ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambassador Umar Ilyas Damagum, wanda da a ce ya biya ma mafi yawan wa'annan shedanin da ke wa'annan gutsun gutsun suke wannan tarurrukan guri kaza guri kaza, da yau babu jam'iyyar PDP. Da ya ɗauki hudun wani ya azama kanshi, da ya ɗauki rigimar wani ya azama kanshi, da ya ɗauki yaƙin wani ya azama kanshi. A yau jam'iyyar PDP 100% tana ta tattaunawa, tana shawo kan matsalolinta, kuma ba wani abu ba ne ba, jagoranci ne mai kyau Ambassador Umar Ilyasu Damagum, wanda dukkan yawancin masu waɗanda shi su ma in ka je ka bincika za ka ga babu abin da ya masu, kawai su ma daga hasada sai jin zahi sai wani abu. To kuma da wannan muke ƙara mai addu'a, Ubangiji Allah ya tsare shi kuma Allah ya kiyaye shi. Shine shugaban jam'iyyar PDP da ciyaman na ward zai iya mai waya, ciyaman na local government zai iya mai waya, ciyaman na jiha zai iya mai waya, zai iya zuwa gidan shi, zai mu'amala da shi, ya taimake shi kuma ya saurare shi. Ba a taɓa yi ba shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa kamar shi. Saboda haka muna ƙara yaba mashi. Ga Wadata Plaza ta dawo hannunmu bayan jam'iyyar APC ta ƙwace. An ce ba INEC, ya yi NEC kuma ya yi jagoranci. Ga convention za a yi August, saboda haƙurin shi da jure shi yadda a yi August, duk da tenuwar shi bata ƙare ba da shi da EXCO ɗin shi. Wannan ma ya kamata mu yaba mashi, mu kuma ƙara jinjina mashi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ciyar da jam'iyyar PDP gaba.